Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wannan tasha. Idan wannan shine karonka na farko a wannan tasha, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance da ni Ruky Emotion a wannan littafi.
Wayan shi ne ya ƙara, ya ɗauka ya ga Amma ke kiran shi. Rusunawa ya ce, "Hello, Amma." Daga ɗaya ɓangaren Amma ce ta amsa da, "Ina falon sama, ka zo maza, ina jiran ka." Tunani ya fara yi akan dalilin wannan kirar da take mishi, don tun daga muryanta ya san ba lafiya ba. Maganan Amma ya sake ji tana cewa, "Ban ji ka amsa ba." Da sauri ya ce, "Amma, ina zuwa." Ya katse wayar. Matsar da MacBook ɗin ya yi gefe, ya tashi ya fita daga ɗakin, hanyar falon sama ya bi. Har ya isa, yana zuwa ya ga Abu da Amma a zaune tare a kujera ɗaya. Ƙarasawa ya nemi waje ya zauna a kan tattausar rug ɗin da ke shimfiɗe a kusa da Abu. Dab da ya zauna daga ƙasa, kanshi da ke ɗauke duƙe ya ɗago ya gaida su a tare. Abu ne ya fara amsa mashi, sannan Amma. Bayan 'yan seconds Abu ya yi gyaran murya tare da kiran sunan shi, "Abu Turab, magana za mu yi da kai kamar kullum akan dai maganan ka yi aure ne, mun gaji da zaman ka haka." Amma ce ta yi sauri ta ƙarashe maganar da cewa, "Ba zan yarda da tafiyanka waje babu mata ba. Wani aiki ne zaka je ka ƙara banda wanda kai musu ba? Yanzu Abu ke ce min gobe zaka tafi, kuma kana gama aikin ne za su tura ka waje. To ni ba zan yarda ba, ka yi aurenka, in ya so ka je ka yi shekara 10 a can, ba ni da damuwa." Abu ne ya tare ta da cewa, "A'a, ba shekara 10 ba dai Abi, komai a hankali, abu komai a hankali. Yanzu dai Abu Turab, kamin ka gama contract ɗin nan har su tura ku waje, muna so ka fiddo da mata a yi muku aure, mutuncinka ma zai fi ƙaruwa a idon mutane. Within 2 weeks ka yi mana introducing wacce kake so, in ma babu wacce kuka daidaita za mu samo maka wata a family, ga cousins ɗinka, ko a cikinsu ka duba, in akwai wacce ta yi maka fine, in kuma babu sai ka nemo da kanka." Amma ce ta ce, "Ai ni na fi son ma mu nemo mishin, don da alamun ba shi da niyya." Abu ya ce, "Aure is a lifetime journey, he should choose his own choice don kada a samu matsala. Allah ya maka albarka." Bai ce komai ba har sai da su Amma suka gama maganganun da za su yi, sannan ya ɗago kanshi ya ce musu, "Insha Allah zan yi, amma but ina so a ɗan ƙara min lokaci, 2 weeks ɗin nan ya yi min kaɗan, a ƙara min ko da one month ne. Insha Allah by then I will be done with duk abin da zan yi, sai a yi introduction ɗin." Amma ce ta sake ce mishi, "Aliyu, ban yarda ba, 2 weeks ɗin nan dai na faɗa mishi kenan. Tukunna ma 'yar gidan waye kake cewa za a yi introduction ɗin da ita?" Sunan shi da ya ji ta kira ne ya sa shi saurin ɗago kanshi, don yadda ya daɗe bai ci ta kira shi ko da Abu Turab ba, amma yau gaba ɗaya Aliyu ta ambata. A hankali ya ce, 'Yar gidan Famsec ce, Injiniya Abba Muhammad Jidda." Abu ne ya ce, "Masha Allah, ai injiniya abokina ne, mutumin kirki ne sosai. Ba komai, ka je, in mun koma Abuja sai ku yi magana da yarinyar akan zaka turo. Tashi ka je, Allah ya maka albarka." "Amin," ya ce, sannan ya musu godiya ya tafi. Amma dai bata so ba in nan da ɗanta ya samo ba, duk da tana 'yar Chad, amma bata so ɗanta ya auri Shuwa, amma haka dai ta haƙura ba don tana so ba, gara ya yi auren da ya zauna babu mata. Ci gaba suka yi da hirar Abu Turab ɗin da sauran 'ya'yansu bayan ya tafi. Suna isa gida bayan sun shiga ciki, dukkansu suka zube a falon. Baba ne da ya shigo da ƙarshe ya ce kowa ya shiga ya kwanta, gobe flight ɗinsu 11 ne, don haka kowa ya shirya da wuri. Miƙewa kowa ya tafi makwancin shi ya shirya yin baccin. Batul na shiga ɗaki ta cire kayan da ke jikinta, ta ɗaura towel za ta shiga toilet. Fridge ɗinta ta buɗe za ta sha Fanta, ta ga ya ƙare. Wayanta da ke ajiye gefen mirror ta ɗauka, ta nufi kan gado ta zauna, sannan ta yi dialing lambar Janet. Tana ɗauka ta ce, "Janet, ki kawo min Fanta ɗakina, na fridge ɗina ya ƙare." Janet ta amsa da, "To aunty, za a kawo miki wani abu ɗin ne bayan Fanta?" Batul ta ce, "No, I don't need anything else, I'm okay." Sannan ta katse wayan ta ajiye ta shiga toilet. Warm shower bath ta yi ta fito daga toilet ɗin. Tana fitowa aka yi knocking ƙofar ɗakin ta. Ƙarasawa ta yi ta buɗe. Janet ce ta shigo da square serving tray na.
Serving tray ɗauke da Fanta a kai akan table ɗin. Ɗakin ta ajiye, ta juya za ta fita, Batul ta kira sunanta. "Janet, ku shirya da wuri, gobe za mu koma. Ki faɗa wa Fa'iza da Anti Tabawa kar ku sake delaying ɗinmu kamar lokacin da za mu zo." "To Anti, zan faɗa musu, kuma ba sai kun yi breakfast da yawa ba, amma ki je wajen Anti ta faɗa miki abin da za a yi goben." Da to ta amsa sannan ta fita. Tana fita Batul ta shirya cikin kayan baccinta na Lulu Kitty Purple. Ta haɗa gashinta cikin hula dark purple, ta gama shafe-shafenta ta hau kan gado. Laptop ɗinta na Apple ta ɗauko ta ɗan yi danne-dannenta, sannan ta kashe ta mayar kan side drawer. Wayanta ta ciro a caji, kamar dama jira take ta ɗauki wayan ya fara ringing. Ganin mai kiran ya sa wani white smile shimfiɗuwa a fuskanta. Dimple ɗinta sai da suka loɓa. Dimply sai da suka loɓa. Wayan ta saka a kunnenta tare da tsuke fuska kamar ba ita ke murmushi ba yanzu. Ta kuma yin shiru ta ƙi magana. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Shikenan, since you won't talk, I will end the call." Da sauri ta ce, "Affan." Da ƙarfi ta kira sunan har tana jiyo dariyan shi daga ɗaya ɓangaren. "Oh lady, so kike ki mun bursting eardrums ko?" Ya sake kiran shi ta da "Affanu, ta yaya ma aka yi kika zama friend ɗita?" Ya faɗa yana dariya. "I know you love me, Batul," ta faɗa mishi. Ce mata yayi, "Wa ya faɗa miki I love you for effort na manta da memories and friendship ɗinmu?" Face ɗinta ta yi kalan tausayi da shi, ta zumburo baki kamar yana ganin ta ce mishi, "Ka manta da ni? Na yi fushi ma tun da ka manta ni." Murya ta fara yi kamar za ta yi kuka. Da sauri ya ce mata, "No, no, no, Lulu, kar ki yi kuka mana. I don't mean to hurt you. Ke ma ai kin san you are my potential treasure. Ai ni ma sai ki sa na kukan," ya faɗa a muryar shi na rawa. Ƙilƙilewa ta kuma yi da dariya. Ce mata yi, "Dariya ma na baki ko? I'm offended. Shikenan ma, good night." Da sauri ta tare shi, "Wait, wait, please. Da gaske dariya ka bani? How you reacted so you care interesting." Dukkan su biyu a tare suka sa dariya. Ce mata ya sake yi, "I miss you, dearest." A hankali ita ma ta ce mishi, "I miss you too. So when you are coming back?" Affan ya tambaya. "Gobe ina Abuja by now." Da sauri Affan ya tambaye ta, "Da gaske Lulu, gobe za ku dawo? Baby nafa?" Dariya Batul ta sa sannan ta ce masa, "Baby to ba gobe za ta dawo ba, sai next week. Hope kana kula min da ita da kyau. Jiya ma I was with her," ce mata Affan. "I want to call her now in roƙe ta su dawo before next week, dan I cannot wait that long." Da dariya Batul ta ce mashi, "Ai best friend, good night." Da haka suka katse kiran. Suna gamawa ta yi addu'an bacci, ta shafa jikinta da shi, ta je ta shafa duka ƙannenta har waɗanda ke kwana a ɗakin anti, sannan ta tofe duka angles ɗin gidan, ta kashe bedside lamp ɗinta ta kwanta. Bayan ya koma ɗakin shi ne ya ji komai baya mishi daɗi. Key ɗin mota ya ɗauka ya fita shehuri ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Kai tsaye dogarai suke buɗe mishi ƙofa don sanin matsayin shi da suka yi a fada. Can ba masa ya wuce, kai tsaye ya shiga masa ya tadda kwance a makeken gadon shi na sarauta yana waya, kuma da alama yana jin daɗin wayan da yake. Waje Abu Shafe ne ma ya zauna a kan ɗaya daga cikin royal chairs ɗin ɗakin. Ganin wayan da masa ke yi ba zai ƙare ba ne ya sa shi tashi ya fuske wayan ya katse don wulaƙanci. "Na kai minti 10 ɗakin nan amma kake yin kamar baka san ina nan ba. Ka zauna kana ta waya wannan kana ƙyalƙyala dariya. Ni ban gama abin yi wa dariya ba a waya da budurwa." Tsayawa masa yayi yana kallon shi har sai da ya gama ya ce mashi, "Miƙo min wayata in ka gama." Miƙa mashi wayan yayi, ya nemi waje akan gadon ya zauna ya dafa kanshi. Ganin da masa yayi abokin shi ba wasa yake yi ba ya sa shi zama kusa da shi, don ya san ba komai ke sa shi damuwa ba. Komai girman abu yana danna zuciyar shi. Dafa shi yayi ya ce, "Man, what's wrong? You don't look yourself. You seem to be upset. Hope dai lafiya. Tell me what is wrong. I'm dead worried right now." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Sabu ne suka ce that sun bani 2 weeks I should introduce to them the girl I will marry. Ko kuma na ne su nema min da kansu, wai ba zan tafi project ɗina ba mata ba ba da mata ba. Kuma you know I have no one at hand da zan ce musu gata I'm ready to marry." Cikin jimamin abin da ke shirin faruwa da abokin shi ya ce, "Man, to ba ga aji da ba, you guys go along.
Well then naga babu wacce ke samun attention ɗinka kamar ita, kuma ma she is beautiful and everything. Wani kallo Abu Turab ya watsa wa masa, "Wa ya ce maka don kyanta nake kula ta? Yeah, I know there is this ounce of affection I have towards her, but bai kai har in ce zan aure ta ba. So Abu should understand su ƙara min lokaci. I need time, bana son yin mata biyu, so kaga I should be given time don in samu right choice ɗina." Ƙarashe maganan yayi tare da nauyin ajiyar zuciya. Masani ya ce mishi, "Kawai ka yi introducing Ajida tunda tana son ka, you can make her all you like. Za ta yi duk abin da kake so. Ko Shehu ba zai yi siding da mu ba, saboda shi ma damuwar shi kenan a kanmu, sai dai ma ya ce a ƙara da neman. Kawai mu yi addu'a abin da ya fi alheri." Ci gaba suka yi da hirar neman mafita. Daga ƙarshe kawai suka yanke shawarar ya auri Ajida, tunda ita kaɗai ce option ɗin da basu san wacce su Abu ɗin za su zaɓa mishi ba. Ƙarfe 10 dare ya miƙe ya ce da Masa zai koma don yana da flight gobe by 11. Sun fito waje, Masa na raka shi inda ya fakin mota. Masa ke tambayan shi, "Man, ya aka yi ne baka zo ba jiya? Ina ta jiran ka." Tambayan ne ya sa shi tunawa da duk abin da ya faru tsakanin shi da Batul. Ɗan ƙaramin tsaki ya daga ciki ya ce masa, "Gajiya na yi." Dariya masa yi yana dan taɓa kafaɗar shi ya ce, "Ango, tun baka yi auren ba, ango, tun baka yi auren ba har ka fara gajiya, to ina in ka yi auren kuma ba za mu na ganin ka ba kenan." Abu Turab bai ce mashi komai ba, ya buɗe motar shi ya shige tare da ce mashi, "Sai mun yi waya, ni zan wuce, Allah ya tsare hanya." Masa yi wa Abu Turab sannan suka yi sallama. Bayan sallar asuba babu wanda ya koma bacci, kowa shirin tafiya ya fara yi, sai hayaniya ake yi a gidan. Kowa ya tashi a gidan banda ƙananan. Ƙarshe sai da ce ta yi knocking ƙofan bayan an mata izinin shigowa. Ta shigo ɗakin tare da Anti da Batul a ɗakin ta. Batul na shiryawa Anti kayanta da za ta tafi da su a cikin jaka. Anti sai ta ce mata, "Yaran nan fa har yanzu ba su tashi ba. Janet, maza ciki kirawo Fa'iza ku zo ku yi musu wanka don 8 ya wuce." Da to ta amsa wa Anti sannan ta fito kirawo Fa'iza don su yi aikin da aka sa su. Ɗaya na yin wanka, ɗaya kuma na shafa musu mai da sa musu kaya. Batul na gamawa ta ce wa Anti, "Zan je in shirya sannan in fita daga ɗakin." Fita ta yi daga ɗakin Anti ta isa ɗakin ta, wanka ta yi sannan ta fito ta shirya cikin atamfa exclusive green da pattern in yellow da baki. Ɗinkin ya yi mata kyau sosai, skirt ne with blouse ne three quarter hannu. Ba a sa komai a jikin rigar ba sai pattern ɗin atamfar aka yi mata aiki da shi. Ɗan kunne kawai ta saka, ba ta sa sarƙa ba. Agogon Gucci ta ɗauka ta maƙala a hannunta. Babu wani kwalliya da ta yi sai kwalli kawai da ta saka a idonta. Duk da ba tsayi ne da ita ba, ba ta saka takalmi mai tudu ba, slippers ne kawai baki da ta saka. Luggage ɗin kayanta ta jawo ta ajiye bakin ƙofa, sannan ta ɗauko ƙaramin baƙin gyale ta ajiye a ƙafa a kafaɗarta. Fitowa ta yi ta sauko ƙasa daga ta ga kowa ya shirya cikin kayan alfarma suna breakfast, shi yasa ma bata fara saka abaya ba don ta san Baba sai ya yi mata maganan abaya. Ƙarasawa ta yi ita ma ta janyo kujera ta zauna. Anti da Baba ta gaida tare suka amsa mata, sannan duka ƙannenta suka gaishe ta su ma. Bismillah ta yi ta fara cin abincin ita ma. A natse suka gama breakfast. 9:30 daidai aka fara fita da kayan su. Manyan mazan kowa da hand luggage ɗin shi a hannu, na Anti Batul da su Hafiz kuma yana hannun su Janet. Baba ne shi ma ya ɗauko daga bene riƙe da nashi. Batul na hango shi da sauri ta je ta karɓa ta ƙarasa da shi ƙasa ta ba wa driver su fita da shi. Kanta ya shafa ya ce ya gode. Baba na ƙarasowa duk suka tashi suka fita suka nufi inda motocin gidan ke fake. Ba Liman ne da Sunday driver za su kai su airport. Batul da Ahmad, Sa'id, Khalil, Mus'ab mota ɗaya suka shiga, while Baba, Anti Yusra, Mahir, Hafiz da Abid na mota ɗaya. Sai da suka yi addu'an fita daga gida da Ayatul Kursi kamin drivers ɗin su fita daga gida. Hanyar Maiduguri International Airport suka bi. 10:30 suka isa. Ana shiga cikin airport ɗin heartbeat ɗin Batul ya ƙaru, idonta ya fara tara hawaye. Addu'a ta soma yi har ta ji ya ɗan ragu. Bayan sun shiga har ciki sun sauka, ta isa wajen Anti ta ce mata, "Anti, tunda muka zo Maiduguri heartbeat ɗina baya running at a normal pace.
Yanzu ma muna shigowa airport na ji ya ƙaru sosai. Anti ce ta dube ta, tuna da ranar da ta dawo idanunta sun yi ja, ce mata ta yi, "Baki da gaskiya, shi yasa yake ƙaruwa." Dariya sosai Batul ta yi, sannan ta ce, "Kai anti, wani rashin gaskiya zan yi har heartbeat ɗina ya riƙa ƙaruwa? Ni dai babu abin da na yi." Ta juya ta tafi, binta anti ta yi da ido, don ita ma ta taɓa shiga yanayin irin na Batul na ƙaruwar bugun zuciya. Murmushi ta yi ta girgiza kai, sannan ta tattara kan yaran suka yi departures waiting room suna jira a kira su in jirgi ya shirya. Suna zaune suna jiran jin announcement ɗin departure su, Mahir ya ce wa anti zai sha smoothie. Sauran yaran na ji ya ce zai sha, su ma duka suka ce za su sha. Anti ganin dukansu na son sha, kuma ba wai suna son ba ne da gaske kawai don sun ji ɗaya daga cikinsu ya ce zai sha ne don kawai su je yawo ya sa faɗan cewa za su sha. Anti cewa Batul, "Batul, je ki da Fa'iza ku kawo musu, ba zan iya ba yawon yaran nan a cikin airport ɗin nan ba. Yanzu sai in nemi wani in rasa." Murmushi Batul ta yi, sannan ta miƙe, ita da Fa'iza suka karɓi kuɗin a hannun anti suka tafi. Suna tafiya yaran suna ihun faɗin shi ice cream yake so, wani kuma ya ce milkshake yake so. Bata kula kowanne daga cikinsu ba ta yi tafiyar da mutanen da ke zazzaune sai kallon su suke yi, suna tafiya suna ɗan hira da Fa'iza har suka ƙarasa eatery ɗin da ke airport ɗin. Order ɗin smoothie ta bayar, ta zauna jiran a gama packaging su tafi. Ana gamawa aka miƙo musu, Fa'iza ta karɓa. Suna juyawa su tafi ta ji bugun zuciyarta ya sake ƙaruwa. Sauran tafiyar da ta rage tana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Juyawa Fa'iza sai ta dubi Batul ta ce, "Ya Batul, lafiya? Daga kina tafiya a hankali." Ce mata ta yi, "Lafiya Fa'iza, mu yi sauri mu karasa." Suna cikin tafiya daga gefe ta hango Abu da wani mutum a tsaye, bata ga fuskan shi ba in ya juya bayan shi. Abu ke facing ɗinsu, sai bayan mutumin kawai take gani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta sake sabida yadda bugun zuciyarta ya ƙaru. Da sauri ta karasa inda ake zaman jiran, a ranta tana cewa in sun koma gida za ta faɗa anti da gaske bugun zuciyarta yana ƙaruwa. Suna zuwa suka mimmiƙa wa kowa abin da ya ce yana so, suka koma wajensu suka zauna. Ba su fi minti 5 da zama ba aka yi announcing passengers ɗin Maiduguri ta Abuja su fara boarding. Yanzu jirgi zai tashi. Miƙewa suka yi suka isa inda jirgin ke tsaye, suka hau matattakalar suka shiga ciki. A first class suka samu wuri suka zazzauna. Batul ce ƙarshen shigowa, duk seats ɗin sun cika, sai last two seats ɗin ƙarshe ne da daga shi sai economic class, babu kowa a wajen. Ta ƙarasa ta zauna, tana zama ta cire wayarta daga cikin jaka da earpiece, sannan ta saka jakar daga sama inda ake ajiye luggage. Wayarta ta sa a flight mode, ta jona earpiece ɗin da wayar ta maƙala a kunnenta. A hankali ta jinginar da kanta a kujerar tare da lumshe idanuwanta. Heartbeat ɗinta ne ya ƙara ƙaruwa kamar zai fito daga ciki. Seat belt ɗin jikinta ta yi saka, sannan ta shiga karanto addu'a a hankali a zuciyarta tana ɗan jujjuya kanta. Ji tai kamar mutum na tsaye kanta don wani daddaɗan ƙamshi ne ya bugi hancinta. Duk da haka bata buɗe idonta ba sai da ta gama addu'ar da take, sannan ta buɗe idonta a hankali. Wani mugun faɗuwa gaban ta ganin wanda ke tsaye kanta. Idonsa a kanta ko kiftawa baya. Ɗauke kai da sauri, fuskar nan tasa a ɗaure, ya ce, "Excuse me." Sai a sannan ta lura da handbag ɗinta da ke ajiye kan seat ɗin da ke gefenta. Ɗaukewa ta yi ta mayar cinyarta, sannan ya zauna. Mamaki ne cika ta ba kaɗan ba. Miƙewa ta yi ta ajiye handbag ɗinta za ta fita, duk da babu takamaiman abin da za ta je yi, amma ya ƙi bata hanya, ita kuma ta ƙi cewa ya matsa mata. Komawa ta yi ta zauna, ranta ya mugun ɓaci. To wai shi wannan guy ɗin me yake ɗaukan kansa? Me ma yasa zai zo kusa da ni ya zauna at the first place? Kuma ina ko ina sai mun haɗu? Su Frida ma ba su dawo ba, shine shi zai tafi ya bar su? Ko me zai je yi shi kaɗai? Oho. Dan ƙaramin tsaki ta ja ta kawar da kanta tana kallon waje ta window. Tsakin da ta ja ne ya sa shi kallon ta. Lokaci ɗaya ya kwafa ya ɗauke kansa da ya ga hankalinta baya wajen. Announcement aka shiga yi na cewa passengers su saka seat belt ɗinsu. Ya yi ganin bata da niyyar yin haka ita ya sa ya juya yana kallon ta. A lumshe ya ga idonta, sannan ga earpiece a kunnenta. Da farko ɗan tsaki ya ja ya kawar da kansa, amma ganin few minutes ya rage flight ya yi take off ya sa ya ɗan buga hannun seat ɗinta. Ko kaɗan Batul bata ma san yana yi ba don kura karatun da take saurara. Sai ya kuma buga handle ɗin seat ɗinta da ƙarfi, nan ma bai ga alamar ta san yana yi ba. Jin announcement ɗin da aka yi ya sa ya yi saurin jawo seat belt ɗin ya shiga ƙoƙarin fasten ɗin mata.
Batul kam kawai jin hannun mutum ta yi jikinta, ta buɗe ido da sauri tare da cire earphones ɗin kunnenta ta ce, "What?" Shiru ta yi ganin har ya gama sa mata ya ɗauke kai. Lokaci ɗaya lumshe ido kamar mai bacci. Takaici ne ya ishe ta, bata san lokacin da ta furta "How dare you?" Buɗe ido ya da sauri ya zuba mata manyan idonsa yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Fuck those words of yours, fuck those words of yours." Hawaye na yi ne ya cika idonta, lokaci ɗaya ta rufe fuskarta da mayafin jikinta. Ɗauke kai yayi ba tare da ko ɗar ba. Bayan 'yan mintuna Batul ta buɗe fuskarta suka haɗa ido. Hawaye ya gani fuskarta, lokaci ɗaya jikinsa ya ɗanyi sanyi don ya tsani kukan mace. A hankali ya furta, "Damn her, ita kenan kullum hawaye, ko me na yi mata oho?" Kusan a zuciyar shi ya faɗa a haka. Handkerchief ɗin shi da ke aljihun jeans ɗin shi ya ɗauko ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba. Fuska ɗaure karɓa ta yi, haushi ne ya kama shi, ya maida handkerchief ɗin shi ya riƙo kafa ya riƙo kafaɗanta da ƙarfi. "Clean that face, ba na son sake ganin hawayen nan don babu abin da na yi miki. I only have to ko kuma you leave this seat immediately." Suke ta yi don ƙaruwa hawayen suka yi. Ya dogon tsaki ya ɗauke idon shi daga wajen ta. Sake juyowa bayan 'yan mintuna ya ga har lokacin hawayen take, da kanshi ya ɗauki handkerchief ɗin ya fisgo ta ya shiga goge mata hawayen. Tura hannun shi ta yi daga fuskan da ta ce mashi, "Malam, ka rabu da ni da hawaye na, ai fuska na ne kuma hawaye na ne, let me be, please." Ta juyar da kanta tana kallon gajimare. Da sauri magana zai yi mata kenan cikin ta tsaya a daidai kujerar da suke plate holder in seat ɗin nasu, ta jawo ta ɗora musu ruwa a kai ɗan ƙaramin disposable cup. Haƙoranta ta washe ta gyara murya tana yi wa Abu magana, "Sir, what would you like to have?" Bai ɗago kan shi ba ya ce mata, "Get me coffee." "Okay," ta ce, sannan ta dubi Batul ta ce mata, "Ma'am, what would you like to have?" Kin juyawa Batul ta yi, sake tambayan da matar ta yi, sannan ta juyo ta ce mata, "I'm okay, I need nothing." Murmushi matar ta yi sannan ta wuce.
Kash, mai sauraro, yau ma lokacin yayi mana halin nasa. Sai gobe idan Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan littafi, sai mun sake haɗuwa.